Nan wannan yana nuna cewa in dai kai mumini ne, to ka shirya wa jarabawa kai ma. Kar ka ɗauka idan jarabawa ta samu mutum sai ka ɗauka alama ce ta cewa ya yi wani laifi ne, ba haka ba ne. Ko alama ce ta cewa ko dai Allah baya son sa ne. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu. Idan Allah yana son ka ne ma sai ya jarrabe ka. Kar mutane su riƙa ɗauka, mutane da yawa suna ɗaukawa in mutum ya ga musiba sai ya ɗauka kamar Allah baya son sa ne, ko kuma wani laifi ne yayi shi yasa jarabawa ta zo. A'a, sanadiyar da Allah yake kama mutum ya aiko masa jarabawa saboda ya aikata laifi, ɗaya daga cikin dalilan jarabawa ne, amma dalilan jarabawa guda uku ne. Ɗaya ne shine kayi laifi sai a goge laifin ta dalilin jarabawar. Dalili na biyu shine wani matsayi za a baka, ba za a baka ba sai an yi maka jarabawa. Dalili na uku shine ladanka ya kasa ne. Idan aka barka haka kawai ba za ka je aljanna da iya sujada da ruku'unka ba, sai a jarrabe ka, sai ka ɗan sha wahala, ka sha ƙuna. In ka je sai ka ga a cikin account ɗinka akwai tarin lada saboda ka nemi kaza ba a baka ba, ko ka nemi a raba ka da kaza kuma an jarrabe ka da shi, sai a ce a sanadiyar wannan zaka je aljanna. To kaga dalilan jarabawa ba kawai zallan don kayi laifi ba ne. Ina fata ana fahimta. Kuma jarabawa tana iya zuwa da alheri, tana iya zuwa da sharri. Idan aka baka dukiya jarabawa ce, kaga alheri ne. Idan aka baka ilimi jarabawa ce, kaga alheri ne. Idan aka baka mulki jarabawa ce, kaga alheri ne. Haka kuma idan aka ɗora maka talauci jarabawa ce, sharri ne. Idan ka nemi mulki ka rasa bayan ka wahala kuma ka cancanta, jarabawa ce kuma sharri ne. Idan kana kan mulkin aka ƙwace maka, ko tenuwarka ta ƙare ka so kai ta zarce baka yi ba, ai sharri ne. Idan aka jarrabe ka da jahilci, shi ma jarabawa ce. To idan ka nemi wani abu ka rasa, kaga mutum zai ɗauke shi a matsayin sharri. To Allah ce duka jarabawa ce, wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Haka wannan yana nuna mana cewa lalle ma mu shirya da jarabawa. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimat. Idan Allah zai jarrabe annabawa, to kai akan me Allah ba zai jarrabe ka ba? Fa atammahunna, sai Annabi Ibrahim ya cika. Don haka jarabawa idan Allah ya maka yana so ka ci duka ne. Shi yasa ya ce fa atammahunna, shi yasa ya ce wa Ibrahim allazi waffa. Shi yasa Allah in ya turo abin sa yana so a ci duka ne, ba ka ci wani ɓangare ka bar wani abu ba. Ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffa. Idan Allah madaukakin sarki ya kawo jarabawa yana so ka ci duka ne. Shine darasin da yake cikin fa'atammahunna. Wannan baya nufin cewa idan baka cika ba ba za ka samu lada ba. A'a, Allah zai baka daidai gwargwadon wanda ka yi, saboda inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala, inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sannan kuma gwargwadon aikin da kai gwargwadon abin da za a baka. Allah madaukin sarki ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Ko da gwargwadon zarra ne kai za ka samu, amma abin da ake so shine ka cika. Fa'ida ta gaba shine Allah ya ce qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Duk wanda ya ci jarabawar Allah ya jira, Allah zai ɗaukaka shi a duniya. In dai fa atammahunna, to inni ja'iluka lin-nasi imama. In dai ka cika, to Allah zai baka jagoranci. Jagorancin da Allah zai baka shi ya san wani iri ne, amma jagoranci a cikin addini kuma babu wani jagoranci da ya fi muhimmanci sama da jagorancin addini. Shi yasa Allah ce duk bayin Allah suna addu'a masu da 'ya'yansu da matansu akan su zama jagorori akan addini. الذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا. Don haka mutanen kirki Allah yana mai da su shugabanni a ɓangaren addini idan dai sun cancanci hakan. Kuma ka nemi Allah ya wannan addu'a ma mutum yake yi, Allah ka sa in zama jagora a harkar addini, a harkar tsoron Allah. Duk bawan Allah yana neman wannan.
Kuma in har mutum ya samu, to alama ce ta cewa shi nagari ne, domin la yanalu ahdi zalimi. Ina fata mun fahimta. Qala inni ja'iluka lin-nasi imama, zan sa ka ka zama shugaba a cikin mutane. Qala wa min dhurriyyati, sai ce ya Allah, zuriyata. Wanda ya nuna duk mutumin kirki zai so ‘'ya'yansa su ma su gaji wannan hanya ta kirki. Duk mutumin banza kuma ba zai so ‘'ya'yansa su gaji aikin banzansa ba. Wal ithmu ma haka fi nafsika wa karita an yattali alaihi nas. Shi kama mummuna mutum boyewa zai, baya so ma a sani. Amma kyakkyawa mutum so yake zuriyarsa ita ma ta bi shi a kai. Kuma wannan yana nuna muhimmancin ka riƙa yin addu'a wa zuriyarka. Annabi Ibrahim ana bashi sai bai manta da zuriyarsa ba, sai ce ya Allah, zuriyata ma. Ka roƙi Allah ya shirye maka da zuriyarka, kuma idan kana da wani abu na alheri, ka roƙi Allah ya sa zuriyarka su ɗora daga kai. Shine wa min zurriyati. Sannan a darasi na ƙarshe shine Allah ce la yanalu ahdi zalimi. Allah ya ce ban yi alkawari wa azzalumai ba. Azzalumi baya samun imama ta addini. Azzalumi bai cancanci imama ta addini ba. Azzalumi yana iya zama shugaba a fuskar rayuwa ta duniya, amma ba zai zama shugaba ta addini ba. Iskalin da zaka iya samu a nan shine ana iya samun mutum jagora ne a addini kuma ya zalunci. To amma a wurin Allah, Allah bai yi rajistansa a matsayin shugaba ba. Shine ma'anar la yanalu ahdi zalimin. Alkawari na ni, mutum yana iya hawa ya zama liman, ya zama shugaba, ya zama tirejara, ana ba shi kuɗi kuma yana ci. Yana liman kuma yana ha'intar mutane, yana jagorancin ƙungiya kuma yana ɗora su akan bid'a, yana shugaba da sunan addini akan wata ƙungiya, amma ƙungiyar kuma ta bid'a ce da barna. Duk ana samu ko babu? To amma la yanaluhu ahdullah, alkawarin Allah ba zai same shi ba ko da ya hau kan kujerar. Wannan kujerar ku a wurin ku ne ta'tabiruhu imaman, lakin laysa huwa inda Allahi imam. Shi a wurin Allah ba shugaba ba ne. Shine ma'anar la yanalu ahdi zalimi. Domin ana magana akan alkawarin da Allah zai zo ya cika wa waɗanda suka zama shugabanni na addini, waɗanda a ƙarshe shugabancinsu yau nadda kulla unasin bi imamihim, shugaban da zai zama zai yi amfani wa mutane, wannan kan la yanalu ahdi zalimin. Amma wannan shar'iyyan kenan. Amma kauniyan mutum yana iya zama ka gan shi ya zama shugaba amma azzalumi ne. Amma koda ya zama, to an yi zalunci idan aka naɗa azzalumi kuma ya zama shugaba a addini. Don Allah ce la yanalu ahdi zalimin, don aka bai ma cancance su ba. Ina fata an fahimta. Sannan wannan ya nuna mummunan haɗarin da ke kan mutumin da yake jagoranci da sunan addini kuma yake zalunci. Idan Allah ya je kama shi, Allah zai kama shi akan wa ya ce ka hau kujerar da na ce kar irin ka ya hau, wa ya ce ka yarda ka zama shugaba a ɓangaren addini bayan na ce la yanalu ahdi zalimin. Alkawari na na shugabanci bai shafi irinka ba, wa ya kawo ka? Kaga bayan hukunci akan zaluncin da yayin, akwai kuma hukunci akan wa ya ce ya zama shugaban. Ina fata mun fahimta. Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ya datar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ya albarkace mu da albarkar wannan aya da sauran ayoyin Alkur'ani, ya sa mu yi aiki da su. Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji daidai, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.